الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 25 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 12 ga watan March, shekara ta 2018. A yau da izinin Allah za mu gabatar da bayani dangane da wani misali mai matukan mahimmancin gaske da aka gabatar da shi ga wani sarki daga cikin sarakunan Habasha, domin bayyana masu hakikanin wane ne Annabi Muhammad da kuma da'awar da Annabi ya zo da ita. A cikin waɗannan abubuwan da aka yi ma wancan sarki bayani, mu duka za mu gwada kanmu, mu auna kanmu, mu misalta kanmu. Shin muna koyi da Annabi da kuma da'awar shi, ko kuwa wasu abubuwa kawai muke yi da sunan addinin amma ba addinin ake yi ba? Mala ya ce fi hadisi hijrati sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilal Habasha. A cikin hadisin nan da a cikin shi aka bayyana hijiran da sahabban Annabi suka yi zuwa ƙasan Habasha, ba'ada ma ta'arradu lahu min al'aza wa tadyiq, bayan irin cutarwa da wahalarwa da kuma ƙuntatarwa da su sahabban suka shiga a garin Makka. Dalili daga cikin dalilai ya tirsasa su lallai su tafi inda za su bauta ma Allah ba tare da kunci ba. Wannan ya sa Annabi ya tura su ƙasan Habasha wajen sarki Najashi. To a cikin wannan hadisi akwai zikirun lima tantawi alaihi da'awatu nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai ambatan jimillan abin da da'awar Annabi ta ƙunsa, abin da da'awar ta tattaru a kan shi, min mahasinil akhlaq, na kyawawan ɗabi'u, wa mura'atin li huquqil insaniya, da kuma kula da haƙoƙi irin na bil'adama, wal birri bil akharina, da kuma ƙoƙarin kyautata ma sauran jama'a. Wa zalika ma lakhasahu sahabi Ja'far bin Abi Talib. Wannan shine abin da sahabin nan mai daraja Ja'far ɗan Abi Talib ya taƙaito shi limalikil Habasha, ga wannan sarki na ƙasar Habasha. Malam ya ce wakta izin, a wancan lokaci, Annajashi hina sa'alahu an dinihi wa ma yada'u ilaihi, lokacin da sarki Najashi ya tambayi Jafar wai Wannan addini da kuka ce annabi ya zo da shi, ya addinin yake? Ya bayanin da'awar da kuke a kanta, wannan da'awa take? Ya kamata mu tsaya mu fahimci waɗannan abubuwan da malam tukuna ya buɗe mana bayanai a kansu. Ita da'awar annabi ta ƙunshi kyawawan ɗabi'u. Mun gani, don mutumin da bai da kyakkyawan ɗabi'a, to ba cikin da'awar manzan Allah yake ba. An gano wannan da kyau ko? Kun ji ɗaya. Na biyu, lura da haƙƙin wasu. Kada kullum tunanin kai me za ka samu, me za ka zama, kai dai kana ƙoƙarin kiyaye wata buƙata taka. To da'awar annabi ba irin waɗannan mutane a cikinsu. Shi annabi ya zo ne da addinin da ke lura da haƙoƙin al'umma, sannan sai kyautata ma sauran jama'a, albirru bil akharin. A duk lokacin da ka samu wani hali da wani yanayi, yi ƙoƙari ke kyautata ma sauran al'umma don kowa ya rabauta. Kun gano wannan da kyau ku? Kada ya kasance ka zama ɗan handama da babakere, kai ne za ka bi duka tattare abubuwa kai ɗaya. Ka san mutum da yawa ya zama wannan ka san ya zama naka kai ɗaya. To a cikin da'awar annabi ba irin wannan rashin hankalin. Faƙala, sarki Najashi ya ce, ma haza dinul lazi faraktun fihi qaumakum walam tadkhulu fi dini wala fi dini ahadin min hazihi al-umam. Najashi ya ce, kai, wai wannan wani irin addini ne kuke a kan shi a yau, ku da kuka yi ma jama'anku tawaye, kuka yi watsi da abin da kuka ce suna yi na addini, ko da kuka zo nan ba ku shiga addini na ba, da kuma sauran addinan da ake yi a garin nan ba ku shiga ko ɗaya ba, me ya faru ne? Domin Najashi abin ya ɗaure mai kai cewa kun bar addinin da mutanen garinku suke a kai, kuka kama wani, kuma kun zo nan ba ku shiga nawa ba, duk da ni ne mai masaukinku. Shi wannan addinin ya bayanin shi yake? Fakana alladhi kallamahu Ja'far bin Abi Talib, wanda ya masarki Najashi jawabi ya fayyace mashi bayanai dalla-dalla shine Ja'far ɗan Abi Talib. A musulunci akwai ɗa'a da biyayya ga shugabanci da yin abin da ya kamata. Idan ka lura da tsarin ustazai yanzu, tsari ne na rashin kunya, tsari ne na rashin biyayya, tsari ne na rashin sanin ya kamata. Akwai maganan da in ba ka yi cancanta ka yi ta ba ko, duk yadda kake ganin ai an kimanta ka da aka tuntuɓe ka da ita ko kaka yi. An gano wannan? Waye kamata yi wannan maganan? Malam wane ne, to ku je ku bari shi ya yi. Duk yadda aka matse ku ku yi ana ganin ai ya kamata ka wakilce shi, kar ka wakilce shi. To ai muna sauri ne, ku je ku dawo, za mu sanar da shi, kwa zo ku ji magana a bakin shi. Wannan ke haifar da ka miƙe ka yi maganganu, sai daga baya a zo a ce wa ya sa ka. Kuma da za a fito maka da illar maganan da ka yi da alfanan da ka yi jinkiri ba ka yi ba, to za ka kuma ka yi wauta kuma ka ɓata abin da bai kamata ya lalace haka cin gaugawa ba. Mai yiwa gogewanka, mai yiwa iliminka, duk ba su kai ka gano abin da ake son ka gano ba.
Amma da yawan sun ƙosa su suna, sun ƙosa samu ɗaukaka, sun ƙosa a ji su, Allah Allah suke yi. Idan dalilin magana ya faru, su marmaza su wuce gaba gaba, musamman in sun ga wani mai ɗan maiko maiko ko wani ɗan jagora ko wani babba, dan a ce an san su. Wannan shi ke saka ustadai cikin matsaloli jama'a, kuma suka saka addinin Allah cikin haɗari. Akwai lokacin da wani sahabi da abokin shi suka tafi cirani unguwan Yahudawa. Sai waɗannan Yahudawa suka kashe ɗaya daga cikin waɗannan sahabban. To sanda su wancan ɗayan sahabin ko su biyu suka dawo, sai suka haɗu su uku suka zo da ƙara wurin Annabi. To da aka zo, shi wanda yake can tare da wanda aka kashe a unguwan Yahudawa, ƙanin wanda aka kashe ne. To sanda suka zo wajen Annabi, sai ya zama akwai babban su duka, amma shi ba shi can inda abin ya faru. Sai wannan ƙaramin yake ƙoƙarin zai yi magana ya fayyace ma Annabi abin da ya faru. Annabi sai ce, "Kabbir, kabbir, yi shiru, babban ku yi magana." Ƙa'idan musulunci kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Ko da wani abu ne ya faru, kai ne abin ya faru da kai ka sani, zo kai ma babban ku cikakken bayani, yadda in ya tashi zai magana sai magana a madadinku. Domin akwai duk iya tsarin magananka, duk yadda za ka yi yaudara cikin zance, in ba masu sauraronka suka riga suka yi underrating ɗinka a karan farko ko, to ka kai ƙasa, ba wani abin da za ka gaya masu wanda za su gamsu. Amma ba mamaki shi jagoranku akwai wani daraja koya take ta gabata wanda ana kallon shi da ita, to in ya zo yi magana za a kimanta wannan maganan nashi. Ba surutu ne ke sa mutane su girmama ko su kimanta al'amari ba. Kun gano wannan da kyau ko? Me yasa kake ganin yanzu jama'a suke son su samu mukami na boko, misali a cewa na profeso ne ko Dakta ne, saboda alfarman mukamin? Me yasa suke son su riƙe manya-manyan kujeru a wajen aiki, a cewa ne famsec ne ko darakta ne ko wani kwamishina ne ko minista, gashi da kuɗi amma yana son a bashi irin wannan mukamin saboda alfarman ofisoshin? Me yasa ke ganin mutum ya riƙe waɗannan manyan ofisoshi, ya ma zama gwamna ƙila, kuma yana da kuɗin fitan arziki, amma kuma yana da buƙatan ya zo garinsu a bashi sarauta daga cikin masarautun musulunci saboda alfarmar rawanin? Kun gano wannan da kyau ku? Ba shi ɗin ba, alfarman a ce kai ne mai sarauta kaza, kana neman aima mutunci iri kaza, sai ga ku biyu ne kun cancanta duk a maku wannan alma, amma alfarman rawanin sai sa ya marmaza a maka, alfarman kujeran, alfarman title ɗin. Kun gano wannan da kyau ku? To wannan duk akwai shi a musulunci. Shi sa babban ku shi zai fara jawabi. Shi sa akwai kimanta wannan da girmamawa. Shi yasa ko da aka je, Jafar shine shugaban tafiyar, da Najashi ya nemi a jawabi, ba wanda ya jawabi sai shi. Faƙala lahu, sai Ja'far ya ce, "Ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya." Ya ce mu mutane ne wanda muke rayuwa a yanki da yanayi na jahiliya. Kaga bala'in farko kenan, jahiliya. Ku irga. Na abudul asnama. Jafar ya ce a lokacin su gunki suke bauta ma. Wa na'kulul maitata, sannan mushi suke ci. Wa na'atil fawahisha, sannan duk wani rashin mutunci na alfasha suna yin shi duka. Wa naqta'ul arhama, sannan muna yanke zumunta, in ji Ja'afar.
Wa nusi'ul jiwar, ya ce sannan suna munana makotaka ga duk wanda ya makotace su. Ya akulul qawiyyu minna da'if, mai ƙarfi daga cikinmu in ya samu dama yana taushe wanda yake ƙarƙashin shi. Fakunna ala zalik, ya ce a haka suke. Kene yanzu abin da za ka waiga ka kalla, wani abu ne daga cikin waɗannan abubuwan da aka bayyana yake halinka ko ɗabi'anka? Idan akwai ko, to kai kana bin jahiliya. Duk abin da kake yin shi da jahilci da ka ba da ilimi ba, to wannan abin jahiliya kake a kan shi. Sannan duk wata doka da kake an santa daga wani wanda ba Allah ba ko annabinsa, to wannan mutumi ya zo maka ɗagutu, kana bautan gunki ne kai. Sannan kar ka sake duk wani abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba ka ci wannan abin duk kwaɗayinka. Sannan magana akan a sadar da zumunta ɗabi'a ne na jahiliya. Kowa ya bincike zumuntan shi da ya yanki ma 'yan uwan shi, dangin uwa da dangin uba, ya marma zai je tsumata, ya ƙullata, ya sadar da ita. In ko ba haka ba, ka fada jahiliya. Sannan maƙocinka, ka je ka binciki yadda zamantakewa da mu'amala yake tsakanin kai da shi. Kana munana mai bejin daɗin makotaka da kai, marmaza ka je ka gyara. In ba ka ba, wannan ɗabi'a ne na jahiliya. Sannan shin ka san al'umma yana zuwa hannunka a matsayinka na babba jagoransu ka taushe? E, to jahiliya kake yi, yi marmaza ka gyara. Ya ce haka muke hatta ba asallahu ilaina rasulan minna, har zuwa sanda Allah ya aiko manzo a cikinmu. Na arifu nasabuhu wa sidquhu, mu mun san nasaban shi, ba wulakantacce ne a cikinmu ba, sannan kuma mun san gaskiyan shi, wa amanatuhu, ko mun san amanan shi, wa afafuhu, ko mun san kamewan shi. Waɗannan su ne sinadaran ka zo kai da'awa ta karɓu. Mun gane? Ya zama kana da nasaba mai kyau. Shi yasa kar ka sake ka je neman aure, ka nemi aure a gidan banza, saboda za ka ja ma 'ya'yanka matsala. Ba wa maki cikin 'ya'yanka wani ya taso ya zama malami, ko ya zama basarake, ko ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa ko manyan ma'aikatan gwamnati. Wannan tsatsan banzan da ka gino shi a kai zai ja mai suka da ɓatanci. An gane? Shi yasa ka ji an faɗa ƙarara nasabuhu. Shi yasa ku yi ƙoƙarin nuna ma 'ya'yanku su je su nemi aure a gidan mutunci. Yasa idan ka yunƙuro za ka yi aure, sai iyayenka suka yunƙuro ba su yadda ba, tambaye su dalili. Idan suka yi ma bayanin ai ga dalili ga dalili, to sai ka yi masa ɗa'a. Haka ake yi. Ku kalla da kyau, ba ka taɓa ganin daga cikin gidajen sarautunmu na arewa kawai ɗan sarki ya je kawai cikin kwararon unguwa kawai kama neman aure, ba su yadda da wannan. Za ga an ce je nemi 'yar gidan wane ne, haka ne? In ko zai je waje yi aure, za ga sai sun tantance, ba kowane tarka-tarka ba. Me suke kallo? Gidan. An gano wannan? Saboda asali gidan yana da alaka da da'awar musulunci ne. To haka yake a musulunci, na arifo nasabuhu. Kawai ba shi kenan kawai saboda jaraba ta ciwo ka, duk wacce ka gani kawai sai ka ce wai kai in ba aura maka ita ba to duniya za ya tashin kiyama an jima. Ba za a aura maka ba ko ba za a tashin kiyama ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ya zama wajibi samari su natsu, 'yan mata ku natsu. Ba kowane sakare ne zai zo neman aurenki kawai shi kenan ki yadda saboda jaraba. Bayan kwana 2, 3, 4, Idan ki ya buɗe kin cutar da 'ya'yanki ba. A kula da nasaba. Sannan gaskiya, Allahi azim, matasa kuke, kowa ya zama mai gaskiya. Kar ya zama ana tuhumanka da abubuwa na ƙarerayi, nan gaba ka zama babba, wannan zai zama suka a cikin abin da kake yi, kuma ba za ka yi quality ba. Sannan amana. Kar yanzu yadda kake matashin nan kana da buƙatan al'amura na rayuwa, ka riƙa cin amanan mutane na magana da dukiya da mutunci da komai. Wallahi sanda za ka buƙaci wannan darajar na amana ka ci moriyanta ko ka lalata ta tun yanzu. Ka jana cewa wane, ai in dai wane kuka sa gaba to kun samu matsala, nan ya cuci wane, nan ya damfaruwa ne, nan ya ha'inci ne. An gano wannan da kyau ko? Duk yanda za ka yi, in ma za a soke ka, a soke ka da ka ci bashi ne baka biya ba, amma ba ha'inci da cuwa-cuwa da damfara. A ce al'amari ne kuke tare jami', sai zama kai ke kula da wannan abin, sai ka fifita kanka da amfanuwa da wannan abin koma bayan sauran jama'a. Suna nan suna lissafi fa, ko sun maka shiru ba sun zama sakar karu ba ne. Ana nan za ka fara jin 'yan ƙananan maganganu suna yawo. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa ya zama wajibi mutane su riƙa lissafin wannan. Ce mun san amanan shi ko mun san kamewan shi, bai sake kan shi ya banzatar da kan shi ya huɗa da kowane sakarai da kowace sakar karo suna mu'amala da shi ba, ba kowane dandali yake zama yake sakin maganganu ba. Da yawan ku ina yawan yi maku irin waɗannan maganganun, ku tsammanin ku wai takura muku nake yi. Ina ji maku abin da zai faru nan gaba ne. An gano wannan da kyau ko? Dole mutum ya zama yana da kamewa, afaf, zama kana da kamewa, kar ka saki jikinka ka yi arha. Kowane sakare kana papa, wai an ce annabi yana raha ga kowa, ai ba sakin kanshi kuma ya zama bai san me yake yi ba. Ya gado ku san wannan, ba banzatar da kanshi yi ba. To shine sai ce fada'ana ilallahi linuwahhidahu, sai kira mu zuwa ga Allah don mu ta Allah, wa na'budahu, kuma mu bauta mai shi ɗaya, wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi, kuma mai watsi da abin da mu da iyayenmu muka kasance muna bauta ma wanda ba Allah ba, min alhijarati wal awthan, na duwatsu da gumaka da muka kasance muna bauta musu. Wa amarana bi sidqil hadith, ya umarce mu da duk in za mu yi magana ya zama gaskiya za mu faɗa. Wa ada'il amana, kuma duk amanan da aka ɗaura a hannunmu mai ƙoƙari mu ba da ita kamar yadda take. Wasilatin rahimi, da kuma sada zumunta. Wa husnil jiwari, da kuma kyautata mu'amala da maƙoci. Wal kaffi anil maharimi wad dima, kuma mu kame daga duk wani abu na haramun da kiyaye jina ne na al'umma. Wani hana anil fawahish, kuma ya hana mu duk wani ɗabi'a na rashin mutunci, na rashin kunya, na rashin kyautatawa. Wa ƙaunar zur, kuma ya hana mu kintace faɗi, ya zama muna ƙirƙirar maganganu muna faɗi wanda ba a yi su ba. Wa akli malil yatim, kuma cikin abin da ya hana mu, ya hana mu cin dukiyar maraya. Wa qazfil muhsana, da yin ƙage ga matan arziki da mutanen kirki. Kar mu ƙirƙira maganan da ba a yi ba mu ƙala wa mutane don mu ci zarafinsu. Wa amarana an na'budallaha wahdahu, kuma ya umarce mu da mu bauta ma Allah shi kaɗai, la nushriku bihi shay'a, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Wa amarana bis salati waz zaka, kuma ya umarce mu da sallah da zakka, wasiyami da kuma azumi. Fa'addada alaihi umural islam, haka yi lissafo mai al'amuran musulunci.
Sun maƙala fasaddaqanahu, sai mu gazgata shi, wa amanna bihi, muka yi imani da shi, wattaba'anahu ala ma ja'a bihi, muka bi shi akan abin da ya zo da shi, ba wai don shi ba kaɗai ba, a'a, kan abin da ya zo da shi. Waɗannan abubuwan muke ta bi, ba shi muke bauta ma ba. Fa'abadnallaha wahdahu, ya zama muna bauta ma Allah shi ɗaya, falam nushrik bihi shay'a, ba mu sake mun hada Allah da wani ba. Wa haramna ma harrama alaina, muka riga haramta abin da duk ya haramta mana. Wa ahalalna ma ahallalana, kuma abin da ya halattar mana muka halattar. Fa'ada alaina qaumuna fa'azzabuna, kawai mutanen nan na garinmu da kaji labarin siyan labai sai suka ƙetare haddi a kanmu, suka riƙa azabtar da mu don waɗannan abubuwan. Wa fatanuna, suka fitine mu an dini na dangane da addinin da muke yi, liyarudduna ila ibadatul awthani, kawai don su mai da mu bautan gumaka, min ibadatin lahi azza wa jalla, suka matsa mana wai sai mun bar bautan Allah mun koma bautan duwatsu da itatuwa. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, ko mu koma muna halattar da miyagun abubuwan da a baya muke yi, aka zo mana da addinin gaskiya muka watsar. Falamma qaharuna, yayin da suka fi ƙarfinmu, wa zalamuna, kuma suka zalunce mu, wa shakku alaina, kuma suka tsananta mana, wa halu bainana wa baina dinina, suka shiga tsakaninmu da addininmu, kharajna ila baladika, sai muka fito muka tawo garin nan naka, wahtarnaka ala ma siwaka, muka zaɓe ka akan kowa, wa ragabna fi jiwarika, muka yi kwaɗayin zama tare da kai, wa rajauna Allah nuzlima indaka ayyuhal malik, ko muna fatan ba wanda zai cuce mu sakamakon zama tare da kai ya mai martaba sarki. Kun ji jawabin da suka yi. Faƙala lahun Najashi, sai sarki Najashi ya ce, hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay'in? Akwai wani ɗan guziri ya tsaraba da ka zo da shi wanda shi annabin naku ya zo da shi daga wurin Allah wanda za ka ba mu ɗan taɓa? Faƙala lahu Jafar na'am, sai Jafar ya ce ƙwarai da gaske akwai. Faƙala lahun Najashi, sai sarki Najashi ya ce faƙara'ahu alayya, to karanta min. Kaga wanda suke da kan gado kenan. Duk wanda ya zo da tallan addini baka cewa ya baka kuɗi. Mun gane, aya zai ja maka. Shi yasa ba a zuwa gidan malami a ce su ba da kuɗi saboda ba su da shi. Abin da za su ba da Kur'ani ne ko sunna. In su ne za a ba ka je ka siyar ka kashe, to shi kenan. An fahimci wannan? Sai ce karanta mana. Faƙara'a alaihi sadaran min kaf ha ya ain sad, ya karanta mai sotu Maryam. Fabaka wallahi Najashiyu hatta adkhala lihiyatahu. Najashi ya fashe da kuka har sai da gimin shi ya jike. Wa bakad asaqafatahu, 'yan majalisa da malaman fada su ma suka fashe da kuka. Hatta akhdalu masahifahum, har sai da littafan Attaura da Injila da ke gaban suka jike. Hina sami'u ma tala alaihim, yayin da suka ji abin da Jafar ya karanta musu na Alkur'ani. Sun maƙalan Najashi, sannan Najashi ya ce, inna haza wallahi wallazi ja'a bihi Musa la yakhruju min mishkatin wahida. Ina maka rantsuwa da Allah, wannan abin da ka karanta man da abin da Annabi Musa ya zo da shi, to ta maɓuɓɓuga ɗaya suka fito, ma'ana sos ɗinsu ɗaya ne. In talaka, ku tashi ku tafi, Fa wallahi la aslimu la aslimakum ilaikum la aslimahum ilaikum abadan. Har abada ba zan ba ku su ku je ku cuce su ba. Wala akadu. Tafi ban waje kwartake su wakilan mutanen Makka waɗannan ya riƙe abunsu. To jama'a, kun ga yadda yake idan mutum ya kawo kuka, ya kawo ƙaran wasu mutane, kowa a bashi dama ya amayar da abin da ke ran shi. Ta hanyar ba kowa dama, ta haka za a gano ƙaryen makareci, sannan an gano mai gaskiya, ko da shi ne ƙarami, to amara mai baya kawai. Jama'a, kun je yadda aka yi bayani ko? Shi yasa kowa ya zama kyakkyawan wakili da zai isar da da'awa inda da'awa bata kai ba, cikin hikima da zantuttuka kyawawa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Namuzaj lita'arrufi ahadu kibari ahbar al-yahudi ala Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, ga wani misali da wani daga cikin manyan malaman Yahudawa ya nemi hanyar da zai gano ya fahimci Annabi da kuma da'awar shi. Kun gano wannan? Wa hadha aidan Zaid ibn Shahana, ahadu kibari ahbaril yahud. Shi wannan mutumi an je mai da maganan annabta da manzancin Annabi, sai bai adawa ba, sai je bincike. Haka yake yi. Duk wanda ya zo ma da magana, koya take, duk daɗinta, duk ɗacinta, duk yadda ba ta ma daɗi ba, je ke bincike ka gano gaskiyan wanda a gaya ma kai tsaye. Kakka ɗauki abu daga sama sai ka kunyata. Da Najashi bai yi bincike ba, shi ma da ya fada, da ya ga girman wanda suka zo mashi. To shi ma wannan babba ne daga cikin manyan malaman Yahudawa, Zai ɗan Shahana. To ya ƙoƙari ya gano gaskiyan Annabi ne. Faktabarahu fi akhlaqihi ma'an nas, sai ya riƙa gwada ɗabi'un Annabi tare da mutanen da yake mu'amala da su. Bal ma'al mukhalifina lahu fi aqidatihi, hatta yanda Annabi yake mu'amala da waɗanda suke da saɓani a aƙidance, Annabi ya jarraba ya gani. An gano wannan da kyau ko? Falam yamlik illa an ya'tarifa bi nubuwwatihi wa yakuna ahada atba'ihi almu'minina bihi. Yaga kai ba abin da ya mai saura illa kawai ya furuci da ya yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne, kuma ya zama ɗaya daga cikin mabiyan Annabi waɗanda suka yi imani da shi. Saboda ta waɗanda yake da saɓani da su na fahimta, di ya gwada abubuwan, di ya gani. Amma yanzu jama'a fa ba wannan ne ma'aunin awonsu. Idan ka samu saɓani da mutane, su auna wai menene ya haifar da saɓanin ba. Abin da suke ginawa a bisa saɓani, wa muke so a ciki, wa muke ƙi. Wannan ɗabi'an jahiliya ce. Kowa ke da abin hannu, wane ne shi kuma zero yake. Wannan ɗabi'an jahiliya ne. Ana auna wa ke da gaskiya ko da shi ne ƙarami, wa ke da gaskiya ko da shi ne talaka, wa ke da gaskiya ko da shi ne ba kowa ba. Haka yake, sai a gano gaskiya. An gano wannan da kyau? Kuma ba wanda zai zo ya addini irin na Annabi bai samu saɓani da mutane ba fa. In ko kana son ka tafi daidai da mutane, sai dai ka aji addinin, saboda shi addinin ya zo da abubuwan da za ka samu saɓani da mutane. An gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Mala ya ce an Abdullahi bin Salamin radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Salamin, Allah ya kara mashi yadda, ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala lamma arada huda Zaid bin Sahana, yayin da Allah ya nufi shiryar da Zaid dan Sahana, qala Zaid bin Sahana, to Zaid da kanshi ne zai ba mu labari, ya ce innahu lam yabqa min alamatin nubuwa shay'un illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ya ce duk wani alama daga cikin alamun manzanci, ya ce ba abin da bai gani a fuskan manzan Allah ba. Hina nazartu ilaihi, sanda na gan shi, illas na taini, ya ce abu biyu ne kadai cikin abin da muka karanta cikin littattafanmu wanda ban gani ba. Lam akhburhuma minhu, ya ce su kaɗai ne ban jarraba daga akan shi in tabbatar ba. Su ne me? Yasbiqu hilmuhu jahalahu, haƙurin shi yana rinjayen ƙuncin shi. Da za ka ƙuntata mai, to haƙurin shi zai danne wannan ƙuntatawan ya bakka. Ka san sau da dama idan ka ɗauki wannan ɗabi'an, sai mutane su ɗauke ka sakare, sai mutane su ɗauke ka wani tsoronsu kake ji. Mutum zai maka wauta, ya ci mutuncin ka, ya ci zarafinka, an jima kuma kwaɗu kai mai sallama. Ya kasa fahimtar kai ba kana kwaikwayon ɗabi'un annabi ne da aka ce wautanka danne, bayyana haƙurinka. Shi yasa wasu mutanen dole ne sai ka nuna masu isa, kuma ka nuna masu ba su isan ba, shine za a zauna lafiya. Duk wanda ya ɗauki ɗabi'a na nifaka, Ƙur'ani ce yayi wagluz alaihim, kakka saurara musu. Amma wannan da ake batar da su da san rai, to waɗannan ka iya sassauta musu da irin wannan ɗabi'ar. Da ko wanda ya kai wani wurin da in ka sake ka sassauta mai, rashin kunya zai taɓa mutuncin addini. An gano wannan da kyau ko? Sai ka nuna mai bai isa ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wala yaziduhu shiddatul jahali alaihi illa hilman. Yanda ka tsananta mai wauta kuma yana da yanda zai magance ka, to ba abin da wannan ke ƙara mai sai ƙarin dangana kuma ya rabu da kai. Wannan ɗabi'un annabi ne. Ci kuntu atatallafu li'an akhalituhu fa a'rifa hilmahu wa jahalahu. Yace haka ne ta bin hanyoyi don in samu damar mu'amala da shi na kusa, don in gane haƙurin shi da kuma gajen haƙurin shi. Jama'a, daga nesa ba ka iya asesin mutum fa, kuma rana ɗaya wai ka zo ka ga wani abu ka ce wai za ka gina hukunci a kai, ya wani kana da wauta. An gane wannan da kyau ko? Ba haka za ka yi ta bi ne. Kala fakharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yawman min al-hujurat wa ma'ahu Ali ibn Abi Talib. Yace wata rana annabi ya fito gida tare da shi da Sayyidina Ali. Fa'atahu rajulun ala rahilatihi kalbadawi, sai wani mutum mai siffan ƙauyawa ya zo a kan abin hawan shi wurin annabi. Faƙala ya Rasulallah, sai wannan mutum baƙo ya ce, ya manzan Allah, karyatu bani fulanin kada aslamu, gari kaza duk sun musulunta, wa dakhalu fil Islami, kuma sun fa shiga musulunci. Wa kuntu akhbartuhum annahum in aslamu atahum rizqu ragadan ragadan. Na gaya masu cewa in dai suka musulunta, suka riƙe musulunci da kyau, to arziki zai zo masu da gwaɓi. Wa qad asabahum shiddatun wa qahatun min al kuma sun samu matsala, fari da talauci da kunci da wahalar rayuwa ya baibaɗe su. Wa ana akhsha ya Rasulallah ay yakhruju min al-islami tama'an kama dakhalu fihi tama'an. Sun shigo ne suna da guri da kwaɗayin su samu wani abu, rayuwa ta masu sassauci. To yanzu kuma ga yanayin rayuwa ya yi kunci, ina gudun kada fa su bar addinin nan saboda neman abun duniya. Kun gane? Fa in ra'aita an tursila ilaihim man yughithuhum fihi fa'alt. Ya Rasulallah, in akwai yadda za ya aika masu dan wani abu yadda za su dan rage zafin rayuwa, to ya manza Allah a fai.
Qala fanazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila rajulin janibahu. Shi wancan bai Yahuda ya ce sai annabi ya waiga ya kalli wani mutum da ke gefen shi, ya ce orahu Umar, shi ina tsammanin Umar ne. Faƙala, sai ya ce ma baƙi minhu she'un ya Rasulallah. Sai Umar ya ce ba abin da ya rage a hannunmu, zero muke. Annabi ma ba kenan. Wai yanzu mutum sai ya zo jan ka ce baka da kokobo, sai ce haba malam, to ga mai gidan ma. Qala Zaid ibn Sahana, sai Zaid ya ce fadanautu ilaihi, ya ce sai na matsa kusa da shi, fa qultu lahu ya Muhammad, hallaka an tabi'ani tamran ma'aluman min kha'id bani fulanin ila ajli kaza wa kaza. Ya ce me zai hana ba za ka sai dabino na ko ka sai dabino a wurina na gonan wane lokaci ka za ka biya ni ba, a ci bashi a basu. Faƙala la ya Yahudi, na bai ce ba Yahudi a'a, walakin abi uka tamran ma'aluman, sai dai kawai zan sai dabino tiya kaza ko buhu kaza ila ajali kaza wa kaza, zuwa lokaci kaza sai in biya. Wala usammi ha'ida bani fulanin, ba zan yadda a samun ka'idan sai na gonan wana ba. Kun gane? Kenan ka tashi biya ni ma ka ce in je in kawo maka na gonan wana ko kawai kawo man dabino ko na gonan waye, haka ne ka bani bashi. Hudda in dai kana da gaskiya a cikinta da kowa ma ka yi. Yanzu ga annabi harkan da'awa ce, yana neman a bashi bashi yayi. An gano wannan da kyau ku? Ba wanda ya ce ba za ka ci bashi ba. Kamar nan mun yi magana a nan, ai na faɗi cewa bashi ma ai mukami ne, haka ne? Dan yanzu ba kowa ne za ka je ka ce baka bashi ba ma ya baka. Ko da suna da shi za su yi ta maƙe-maƙe ba za su baka ba. Daga ran da su ga ka tashi kuma ka samu, sai ga kowa kuma ya matsu. Ɗabi'un mutane ne wannan. Qultu na'am fa baya'an, ya ce to ya da wannan ka'ida da annabi ya ce, sai suka yi cinikin a haka. Fa atalaqtu himyani, ya ce sai in ɗauko jakan kuɗi na, fa ataituhu 80 mithqalan min dhahabin fi tamri ma'lumin, na siyo dabino buhu kaza ila ajali kaza wa kaza, na ba annabi a matsayin lokaci kaza zai biya ni dabino na a haka. An yi ciniki ko ba yi ba? Ba laifi ba ne inda gaske yake ka da yadda za ka biya ko ba cuta ba, ka je ka ci bashi in yamuri a hankali har a kwarin. An fahimci wannan? Ƙala fa har rajul, sai annabi ya ɗauki wannan dabino ya ba wancan mutumi. Wa ƙala, ya ce ijal alaihim, marmaza, wa agithum biha, ka kai masa agaji. Wa ya fara kai agajin gaugawa ga mutanen da suke cikin matsala? A mazala ba ne waɗannan arnan, ku rabu da su, suke haɗa makaman su siyar, sannan su haɗa ku faɗa ku kashe kanku, sai su kai muku rarar riban da suka samu a wurinku, suna ɗaukan hotonku suna jefa muku burodi. Ƙala Zaid bin Sa'ana, Zai ɗan Sa'ana ya ce, falamma kana qabla mahillil ajali bi yawmaini aw thalathatin, lokacin biyan bashi saura kwana 2 ko 3, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi janazati rajulin min al-ansar, sai annabi ya fita ya tafi jana'iza na wani mutum daga cikin mutanen Madina. Wa ma'ahu Abubakarin wa Umar wa Usman, gashi kuma yana tare da manyan sahabban shi, wa nafarin min ashabihi, da wasu daga cikin masu habban shi. Falamma salla alal janaza, yayin da annabi ya ma wannan jana'iza sallah, da na min jidarin, sai annabi ya je ya jingina da wani bango. Fajalasa ilaihi, sai ya zauna a wurin wannan bango. Fa akhastu bi majami'i qamisihi, Ya ce sai na zo sai na ci kwalan annabi haka. Ba laifi ba ne fa su je su shiryo maka shiryayya, a zo da sarƙa da 'yan sanda a matsayinka na malami a kama ka. Ba laifi ba ne. Nan da watan azumi aka je aka shiryo mana haka, ina tafsiri a zo nan wajen a kama na ji a ɗaure ni. Mun gano wannan da kyau ko? Su sun ɗauka wai dan an yi haka da hakan ya yiwu, wai wannan zai zama man ƙasƙanci ne a cikin da'awa. Wannan ya ɗaukaka ne. An gano wannan da kyau ko? Aka je aka shiryo wannan ɓatanci da cin mutunci. Abuja aka fara rubuta aka kai ma IG ƙarerayi a kaina, aka je aka kai ma daraktan SSS, aka rubuta ma NSA mai ba shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi harkan tsaro, aka rubuta ƙarerayi. Ta yi Abuja sai ta yi Kaduna. Duka sai suka ce a dawo Kaduna. Aka zo Kaduna aka ce ai a zo a kama mu ne da sarƙa, muna tafsirin Alkur'ani da azumi fa. Suka ce su ba sa wannan rashin hankalin. Sai suka rubuto mana invitation. Muka tashi muka ji, aka yi bincike aka tabbatar ƙarya aka yi mana. Aka ce mu ɗauki dama na shari'a, muka ce a'a, shari'o'in dama biyu ne, ko a yanan ko a ina a can. To mun yi appeal zuwa ga Rabbul Izzati wal Jalali dhul qudrati was sultani, mu masu da'awa ne. Mun gane wannan? Na hannu du'atul la qudatu. Da an zo nan an kama ni da sarka an tafi da ni, ga annabi an shaƙe shi a gaban sabon shi, an so what? Ba zan je gama zaman gidan yaron ba ne, kuma inda an ci gaba da da'awar me a ciki? Sanda zan dawo ma sannan jama'a za su ƙara taruwa ai dan aji me na dawo da shi. Ba kullum Ibnu Taymiyya ba, Ahmad dan Hanbali fa, Annabi Yusuf fa. Jama'a mun gano wannan? Mai gidan nawa Malam Albani ba su kulle shi ba, ya rage darajar shi. Allah ya kiyaye. Kina shaƙi annabi, wa nazartu ilaihi bi wajihin galis, na harare shi. Thumma qultu, na ce amma taqdini ya Muhammad haƙƙi, ka Muhammadu ba ka biya ni haƙƙi na ba. Ya zo da na yi ni cin zarafi da cin mutunci. Fa wallahi ma alimtukum bani Abdul Muttalib la mu'tilin. Yace ku ‘ya'yan gidan Banu Abdul Muttalib, wallahi mun san ku da taurin bashi, ko kuma mata zama nafiya, ba mu san mutanen gidan ku da taurin bashi ba. Wala qad kana li bi mukhalatatikum ilmun, ni na yi mu'amala da 'yan gidanku na san komi, amma kai ya ka zama daban a cikinsu, ka biya ni kuɗi na. Kaga ya zo cikin taron jama'a na jana'iza da ake ganin annabi da mutunci, ya gabata yi wa mutane sallah, ya ci ƙwallon shi, ya ɗaga mai murya, ya ci zarafin shi. Ƙala zai ɗan sa'ana ya ce wa nazartu ila Umar Ibn al-Khattab, ki sai na kalli Umar, wa ainahu tadurani fi wajihi, idanun suna wur wur wur, kalfulki almustadir, kaman kwale-kwale na iya ruwa na juya shi. Sun maramani bi basarihi, ya dalla man harara. Wa ƙala bai tsaya nan bai ce ai aduwallah, ce gafara maƙiyin Allah. A ta ƙule la rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ma asma, muguwar maganar da na ji annabi ke gaya ma, wa taf'alu bihi ma ara, abin nan mummuna da ka aikata mai annabi kake ma abin da nake gani. Wallazi ba asaka bil haqq laula ma uhadiru, ba dan abin da nake tsoron ya faru ba, fautahu la darabtu bisayfi hadha unuka. Ce wallahi kaga takobin nan Ɗazu na sauke kanka da shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yanzuru ila Umara fi sukunin wa tu'addatin. Annabi sai kalli Sayyidina Umar a natse, sun maƙala, sannan ya ce, inna kunna ahwaju ila gairi hadha minka ya Umar. Ya ce, Umar, wata ɗabi'an muka so ka yi ba wannan ba. An ta'amura ni ya kamata ka umurta bi husnil ada, in biya shi bashin shi cikin kyautatawa. Wa ta'amurahu bi husnil tiba, shi kuma ka ce ba bashi cikin mutunci da kimantawa. Idhab ya Umar faqdihi haqqahu. Umar, je ka biya shi haƙƙin shi. Wa zidhu 20 sa'an min gairihi, sai ka ƙara mai kuma sa'i 20 makana ma ru'utahu, madadin firgita shi da kai. A biya shi, sannan ka firgita shi, a ba shi sa'i 20. Ƙala Zaidu, Zaidu ya ce, fa zahaba bi Umar, Umar ya kama hannuna muka tafi, faƙadani haƙƙi, ya biya ni haƙƙina, wa zadani 20 sa'an min tamrin, sai ya biya ni, ya ƙara man sa'i 20 na dabino. Faƙultu ma hazihi ziyada, sun ce a'a, wannan ƙarin fa. Ƙara ya ce, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ne ya umarce ni an azidaka makana ma ru'utuka, in ƙara ma madadin firgita ka da na yi. A ta'arufu ne ya Umar? Sai shi zai da ce, ka ku gane ni Umar? Ƙala la. Umar ce, ban gane ka ba. Man anta, waye kai to? Qultu, sai na ce ma Umar, ana Zaid ibn Sa'ana, ni ne Zaid dan Sa'ana fa. Qala, sai Umar ya ce, alhabaru, malamin nan na Yahudawa? Qultu na'am, alhabar, ƙwarai malamin nan, Reverend Father ɗin nan. Qala, fama da aka an taqula li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ma qulta? Yace, kai me kai ka gaya ma annabi abin da ka gaya mashi? Wa taf'al bihi ma fa'alta, kai mai abin da kai mashi. Fa qultu ya Umar, nace ya Umar, kullu alamatin nubuwa qad araftuha fi wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace dukkanin alamun annabta na gansa a fuskan annabi. Hina nazartu ilaihi illa snataini, sanda na kalle shi abu biyu ne kaɗai ban gani ba. Lam akhtabirhuma minhu, su ne ban jarraba na gano yadda suke ba. Yasbiqu hilmuhu jahalahu, shine haƙurin shi na rigayen damuwan shi. Wala yaziduhu shiddatal jahali alaihi illa hilman, tsananin wauta bai sa ya mai da martani, haƙuri ma yake ƙara mashi. Sai ce faƙadih tabartuhuma, ya ce to yanzu na jarraba na gani. Fa ushhiduka ya Umar, ya ce Umar, na kafa ka shaida, anni qad raditu billahi rabban, na yadda Allah shine Ubangiji na, wa bil Islami dinan, kuma na yadda addinin Musulunci shine addini na, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyya, kuma na yadda annabi Muhammadu shine annabi na. Wa ushhiduka anna shatara mali, kuma ka zama shaida rabin dukiya na, fa inni aksaruha malan, duk Yahuda na fi su kuɗi, to rabin kuɗin sadaqatun ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, na ba da sadaka ga al'umma annabi Muhammad. Faƙala Umaru, sai Umar ya ce, a awa ala ba'dihim, a wasu dai, fa innaka la tasi'uhum kulluhum, baka iya wadatar da su duka. Kaga inda duka ya ce mu ma al'umman mu ne, sai mu ce ina namu kasan. Kaga Umar sai ce a'a, wasu dai. Qultu awala ba'dihim, sai Zaid dan Sa'ana ya ce eh, wasu daga cikin nasu. Faraja Umaru wa Zaidun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sai Umar da Zaidu suka taho wurin Annabi. Faƙala Zaidun, sai Zaidu ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu." Fa'amana bihi wa saddaqahu, ya yi imani kuma ya gazgata Annabi. Wa shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mashahida kathira. Yaƙe-yaƙen da Annabi ya je, duk da shi aka je yaƙi masu yawa. Sun matuwafiya fiye gazuwata Tabuka, sannan da aka je yaƙin Tabuka ya rasu, muqbilan ghaira mudbirin, ma'ana yana fuskanta ba wai yana gudu ba ne, ya yi mutuwan shahada. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.